Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Jamilu Aliyu Charanchi daga gamayyar ƙungiyoyin mutanen arewacin Najeriya wadda aka fi sani da Coalition of Northern Groups, CNG. Wato babu ko shakka jiya mun waye gari cikin wani alhini, jimami da kuma tashin hankali, musamman rasuwa ACP Aminu Umar. Babu ko shakka duk mutanenmu da ke da kwai yankin Dutsen Ma, Safana, Kurfi, Ɗan Musa da duk wannan yankin sun tabbatar da cewa ACP Aminu Umar jajirtaccen mutum ne wanda kuma ya riƙe aikin shi tsakanin shi ga Allah, kuma suna kallon shi a wani mutum wanda yake ƙoƙari ya tabbatar da ya dawo da tsaro da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki. Babu ko shakka Allah baya barin wani dan wani. Kuma ACP Aminu Umar a lokacin da ya rayu shi gidan ɗan sanda, duk abin da ya kamata ya yi na tsara aikin shi na ɗan sanda, na kare mutuncin shi na musulmi, na kare mutuncin shi na ɗan arewa, na kare mutuncin shi na ɗan jihar Katsina, ya yi shi. Kuma babu ko shakka rayuwar shi ta kasance rayuwa ce abin koyi a gidan ɗan sanda. ACP Aminu Umar ya rasu, amma mun tabbatar da cewa zai faɗa cikin ayar da Allah ke cewa wala taqulanna liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ya dai mutu nan bisa doron duniya, amma mun tabbatar da cewa al'ummar jihar Katsina za su ci gaba da zama da shi a cikin zukatansu bisa ga irin namijin ƙoƙarin da ya yi domin ya tabbatar da cewa ya kawo tsaro mai inganci a wannan yanki da yake kula da shi. Muna ta'aziyya ga iyalan shi, muna ta'aziyya ga gwamnatin jihar Katsina, muna ta'aziyya ga hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ƙasa baki ɗaya, sannan kuma mu nemi al'ummar Najeriya ta'aziyya ga baki ɗaya. Babu ko shakka lamarin harkar tsaro a jihar Katsina ya kai wata matuƙa kuma ya kai wani irin yanayi wanda an waye gari yanzu a jihar Katsina babu mai tabbas. Babu wanda ya gagara mutanen su shigo su ɗauke shi, babu wanda ya gagara su kama shi, babu wanda ya gagare su su yi mashi duk abin da suke sha'awar su yi mashi. A daidai sadda aka kashe ACP Aminu Umar, aka zo aka ta haɗu da kwamboyin shugaban ƙasa ya taho zai shigo Katsina, mutanen da suka tare shi. Har wani rahoton ke cewa akwai jami'an tsaron ma da suka rayukansu, wasu kuma suka ji raunuka. A daidai jiyan waɗannan mutanen ba tsaya a nan ba, suka sake shiga wani ƙauye suka kwashe dabbobi suka ƙara gaba da su, suka sake shiga wani ƙauye suka je suka shigo da halbe-halbe yadda suka ga dama. To kaga wannan yanayin ya kai iya inda ba a so ya kai. Issue ɗin cewa kwamboyin shugaban ƙasa sun yi repelling attack ko ba su yi ba, abin da ke da tashin hankalin shine yanda waɗannan mutanen suka samu confidence har suka hito suka iya tara irin wannan kwamboyin. To da ni da kai da ba mu yawo da cikin wannan kwamboyin, wani irin hali muke ciki? Yau an waye gari in ka tafi Jibiya akwai ƙauyuka da dama waɗanda sun yi relocating sun dawo a cikin IDP camps. Idan ka tafi Batsari, ƙauyuka da dama ba su nomuwa. Idan ka tafi Huntuwa, ba sai ka tafi wani cikin nesa ba, Dutsen Remi Locust, Jabiri, Unguwa Mai Inji, Zamfarawa, kullum mutanen nan shiga suke su yi attacking kuma su hita su tai babu abun da ake ce musu. To ba za mu ga laifin jami'an tsaro ba, saboda in ka duba mutanen nan kamar jiya da wata majiya ke magana sun taho mutum 300. 'Yan sandan da ke Dutsen Ma command gabaki ɗaya ba su kai 300 ba. Saboda haka kaga mutanen suna fama da ƙarancin su kansu ma'aikatan. Shin kayan aikin nan suna da su wadatattu? APC nawa ke cikin Dutsen Ma? APC nawa ke Safana? APC nawa ke Kurfi? Sannan bindigogin nan sun kai na zamani? Sannan shin akwai synergy tsakanin jami'an tsaron nan, waɗannan idan suka tafi waɗannan su taimake su? Waɗannan duk su ne abin da ya kamata a duba. Babu ko shakka mun samu kanmu cikin wani irin yanayi wanda jihar ba ta taɓa tsintar kanta a irin wannan yanayin da muke ciki ba yanzu. And unfortunately, shugabannin da gare mu, a iya fasarar da za mu yi musu ta zahiri shine ba su damu da irin halin da ake ciki ba. Ta harkar su kawai suke yi. Yaya za a yi su da siyasar su, yaya za a yi su ci zaɓe. Wannan shine abin da ke gaban su tsakani ga Allah. Saboda haka ya zama wajibi ga al'umma su tashi tsaye, kowane gari su nema wa kansu vigilante. Masu arziki a cikin wannan garin su riƙa yin kuɗi-kuɗi suna biyan waɗannan bijilantan albashi. Su samu matasa waɗanda aka yarda da nagartarsu, Wa'anda aka yarda da kirkinsu, wa'anda aka yarda da mutuncinsu, wa'anda aka yarda da jajircewarsu, su ɗauke su aiki, su riƙa contribution duk watan duniya, su kawo albashi su riƙa yi musu, su je su haɗa kuɗi su sai duk irin makamin da ya kamata su saya, su je su yi mashi rijista da hukumar 'yan sanda da duk wata hukuma da ya kamata domin su koma su kare yankunansu. Wannan gwamnatin ba shirye take da ta kare kowa ba, ba za ta iya kare kowa ba, ba za ta iya taɓuka maka wani abin arziki ba. Duk mutumin da ya dogara da wannan gwamnatin, to ya tabbatar da cewa baya da abin dogaro a gare shi. Mun samu kanmu wani yanayi wanda 'yan siyasa gare mu ba shagabanni ba. Shi kau ɗan siyasa kullum ta kan shi yake yi, ba ta kai yake yi ba. Bai damu da me zai je ya dawo ba, bai damu da lahiyarka ba, bai damu da abincinka ba, bai damu da iliminka ba, bai damu da tsaronka ba. Ba abun da ya damu da shi. Abun da ya damu da shi kwara ɗaya ne, shine yaya za a iya ci gaba da zama kan madahun iko. Wannan shine abin da ɗan siyasa kawai ya damu da shi. Da ƙarshe, muna yaba ma jami'an tsaro, musamman irin waɗanda ke da zuciya ta irin ACP Aminu Umar. Kuma muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta ma ACP Aminu Umar da duk waɗanda suka rasa rayukansu a wajen wannan harin. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nawwara kabarin shi. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tallafi iyalin shi. Sannan su kuma gwamnati, muna na ha'ilo mun sa ido mu ga wani irin taimako za su yi ma jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a wajen wannan fafataka. Wani irin taimako za su yi ma iyalinsu? Wace irin karramawa za su yi ma iyalinsu? Sannan ita hukumar 'yan sanda, wani irin tukwici ne za ta ba iyalan ACP Aminu Umar? Gwamnatin jihar Katsina, wani irin tukwici za ta ba iyalan ACP Aminu Umar da kuma duk wani jami'in tsaro da ya sa rayukan shi a wannan wurin? Sannan ita ma gwamnatin Najeriya, wani irin taimako ne, kai masu hannu da shuni ma, wani irin taimako ne za su yi ma iyalin wannan bawan Allah? Wannan bawan Allah fa ya mutu ne ko kuma ya ba da rayuwar shi ne, ya sadaukar da rayuwar shi ne saboda ya tabbatar da ingancin tsaro a yankin da yake shugabanta. Babu wani abin da za mu iya ce ma wannan bawan Allah sai dai Allah saka mashi da alheri, Allah shi gafarta mashi, Allah shi yafe mashi kurakuran shi. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani inda mu ajalin yayi.